Kafin ku ji abin da muke tafa da shi, ga Maryam da muhimman kanin labarai.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗi cewa har yanzu ƙasarsa a shirye take ta sanya hannu akan yarjejeniyar ma'adanan ƙasa da Amurka. Wani kamfanin ƙasar Faransa da ke ƙera wani muhimmin ɓangaren na'urorin aikin soja da ke inganta gani da daddare, a yau Litinin ya sanar da cewa zai gina sabon kamfani a Amurka. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin sanya sabon haraji a gobe Talata akan kayayyakin da Canada da Mexico ke shigowa da su Amurka. Sai dai sakataren ma'aikatar kasuwancin ƙasar ya ce ba lallai harajin ya kai kashi 25 cikin 100 ba.
Kanin labaran kenan. Bayan kacin farko na labaran, za mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda aka yi jana'izar sojoji 11 da aka kashe a ƙarshen mako a wani kwantan bauna da 'yan bindiga suka kai. Sai kuma batun tallafin ayyukan jin kai a ƙasashen duniya da ke ƙara jan hankalin al'umma bayan janye ayyukan cibiyar raya ƙasashe masu tasowa ta Amurka.
Tabbas, idan har ana bawa hukuma kuɗi, wanda suke ba da wannan kuɗin suna da hakkin su san me aka yi da kuɗin, a ina aka yi, kuma shigar da shi.
Kamar kowace ranar Litinin a shirinmu na rana, Baban Gida Jibrin zai shigo da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam, wanda a yau ya taɓo batun sake tsarin ilimi na ƙasar Ghana da ake shirin yi da kuma gudunmuwa da masu hali baiwa ke bayarwa ga fannin ilimi a Najeriya. Za mu kuma karanto kaɗan daga cikin ɗimbin ra'ayoyi da ku masu saurare kuke aiko mana ta hanyar imel, sai kuma nasiha Ramadan, amma kafin nan ga halin da duniya ta wuni.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗi cewa har yanzu ƙasarsa a shirye take ta sanya hannu akan yarjejeniyar ma'adanan ƙasa da Amurka, kuma ya yi imanin cewa zai iya gyara dangantakar da ke tsakaninsa da shugaban Amurka Donald Trump. Da yake magana da manema labarai bayan wani taro da shugabannin ƙasashen Turai a Birtaniya, Zelensky ya ce yana tunanin ita ma Amurka tana a shirye ta sanya hannu a kan yarjejeniyar ma'adanan, amma tana buƙatar lokaci don nazarin wasu abubuwa. An sa ran ɓangarorin biyu za su rattaba hannu a kan yarjejeniyar a makon da ya wuce, a lokacin da Zelensky ya kai ziyara fadar White House, amma shirin ya wargaje bayan muhawara mai zafi da aka yi tsakanin Zelensky da Trump da mataimakin shugaban Amurka JD Vance a yayin tattaunawarsu. Zelensky ya faɗa a jiya Lahadi cewa Ukraine ta dogara ne ga tallafi daga Amurka a yaƙin da take yi da mamayar Rasha shekaru 3 kenan. Wani kamfanin ƙasar Faransa da ke kera wani muhimmin ɓangaren na'urorin da ke inganta gani da dare da wasu ƙasashen ƙungiyar NATO ke amfani da su, a yau Litinin ya sanar da cewa zai gina sabon kamfani a Amurka, a daidai lokacin da ake yin kira ga ƙungiyar NATO da ta ƙara kashe kuɗi a fannin tsaronta. Kamfanin Exosens ya ce ana sa ran sabon kamfanin da zai gina a jihar Massachusetts da ke arewa maso gabashin Amurka zai fara aiki a shekarar 2027, kuma wannan na zaman wani ɓangare na saka hannun jarin dala miliyan 21 don faɗaɗa ayyukan kamfanin a Turai. Sake dawowar fadace-fadace masu zafi sun nuna mahimmancin samun damar iya yin aiki sosai da daddare na taimakawa matuƙa a fagen daga, a cewar kamfanin a cikin wata sanarwa. A makon da ya wuce ne kamfanin Exosens ya sanar da cimma yarjejeniyar ba da kwangilar yin tabaran inganta gani da daddare da wani kamfanin ƙasar Finland wacce mambar ƙungiyar NATO ce. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin sanya sabon haraji a gobe Talata a kan kayayyakin da Canada da Mexico ke shigowa da su Amurka. Sai dai sakataren ma'aikatar kasuwancin ƙasar Howard Lutnick ya faɗa a jiya Lahadi cewa ba lallai harajin ya kai kashi 25 cikin 100 ba. Da yake hira da shirin Sunday Morning Futures na gidan talabijin ɗin Fox News, Lutnick ya faɗi cewa za a sanya haraji a ranar Talata a kan Mexico da Canada, amma shugaban ƙasa da jami'ansa ne za su yanke shawarar takamaimai yawan harajin. Kalaman Lutnick sun bayyana alamar farko da ke nuna cewa wataƙila gwamnatin Trump ba za ta sanya harajin kashi 25 a cikin 100 da ta sanar a makon da ya gabata ba akan dukan kayayyaki daga Mexico da kuma kayayyakin da ba na makamashi ba daga Canada. Tana mai cewa har yanzu makwabtan ƙasashen na Amurka guda biyu ba sa yin abin da ya dace don daƙile kwararar miyagun ƙwayoyi zuwa Amurka.
To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, an jima kaɗan Maryam za ta shigo da ƙarin labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotannin namu a jamhuriyar Nijar, inda aka yi jana'izar sojoji 11 da suka gamo da ajalinsu a wani kwantan ɓauna da 'yan ta'adda suka kai cikin ƙarshen mako, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakilin Muhammad Mahmud ya aiko mana.
Cikin yanayi mai cike da alhini aka gudanar da jana'izar sojojin Nijar 11 da suka gamu da ajalinsu sakamakon wani harin kwanton ɓauna da wasu 'yan ta'adda suka kai kan sojojin ƙasar. An kai su makwancinsu ne a wata makabartar musulmai da ke gabashin garin Agadez. Jana'izar ta samu halartar manyan hafsan sojojin ƙasar Nijar tare da sauran hukumomi. An kashe sojojin ne a ranar Juma'ar ta gabata a yankin Ekade Malan da ke cikin jihar Agadez a arewacin Nijar kusa da iyaka da ƙasar Algeria. Ƙungiyar ta'addanci ta JNIM da ke da alaka da Alka'ida ta ɗauki nauyin kai harin. To sai dai masana harkokin tsaro irin su Alkasun Mato na ganin akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta sake salon yadda take yakar 'yan ta'adda da kuma ba su isassun kayan aiki.
Matakin da za a daukawa, kayan aiki ne za a kara musu. Drone ne kamata a kai musu shi. Lissafi na da da suke yi a bar shi yanzu. Kowace mission ta fita ya kasance ana biye da ita kamar rakumi da sauran shi. Ba wagga communication ta radio kadai, a'a, a kowane lokaci an samu su ido. Ya kasance kuma kana da kayan aiki, kuma ya kasance ba kullum ba kana kwance, kullum kana bisa shiri. A yanzu kidi ya sake a sake rawa. Yanzu Nijar a kowane lokaci ya kasance tana bisa shiri, ba wace a ce a kwance hankali, a'a, bisa shiri.
Sojojin Nijar da ke kusa da iyaka da ƙasar Algeria na fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga da ke ɗauke da makamai, lamarin da ya sa hukumomi a Agadez kira ga al'umma da su ba da gudunmawar da ta dace domin kawo ƙarshen matsalar. Bukar Riba, shugaban da'irar yankin Ciro.
Zaman lafiya ya shari kowa. Ya kamata a cikin zaman da muke ciki mu tashi gaba ɗaya mu zauna tsintsiya maɗauki guda. Mu zama kowa soji ne, tunda kowa kare ƙasar nan ya shaye shi, ya shaye kowa. Ne kowa soji ne, duk abin da ka gani da bai dace ba ka faɗi. Kai baka yi makan ka shirya mai ka faɗi ma hukuma. Wani ya zo da mugun nihi, wani na faɗin ta bakin shi da bai dace ba, duka ya kamata a faɗi ma mutane, a faɗi ma hukuma ta ɗauki mai. Yau ƙasar da muke ciki zaman lafiya na shi gaba kuma shine makwabtan mu suke so don hari, don saboda sai da lafiya ake samu ci gaba.
Ƙasar Nijar da ƙawayenta Mali da Burkina Faso sun kafa rundunar haɗin gwiwa mai dakaru 5,000 domin magance matsalar rashin tsaro a yankin. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Hamid, har yanzu kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Maryam da ƙarin bayanai kan halin da duniyar ke ciki.
Isra'ila ta hana manyan motocin agaji shiga Gaza a jiya Lahadi, a daidai lokacin da takaddama ta zafafa akan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma, wacce ta dakatar da faɗan da ake yi yankin makonni 6 da suka wuce, yayin da Hamas, ƙungiyar da Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda, ta yi kira ga masu shiga tsakani na Masar da Qatar da su sa baki a lamarin. Masu shiga tsakani daga Masar da Qatar sun zargi Isra'ila da take dokokin jin kai ta hanyar amfani da yunwa a matsayin makami, a cewar kamfanin dillancin labaran Associated Press. Ofishin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a baya cewa ya amince da wani ƙuduri da jakadan shugaban Amurka na musamman Steve Witkoff ya gabatar na tsagaita wuta na wani ɗan lokaci a Gaza don watan Ramadan da kuma bikin Idin Faska na Yahudawa, 'yan sa'o'i bayan karewar wa'adin matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da aka rattabawa hannu a baya. Nan take dai Amurka bata ce komai ba akan batun, a cewar kamfanin dillancin labaran AP. Ma'aikatan kashe gobara kimanin 1,700 ne ke gwagwarmayar kashe gobarar daji mafi girma da aka gani a Japan cikin shekaru 30, a cewar jami'ai a yau Litinin, yayin da har yanzu ake ba mazauna yankin kimanin 4,600 shawarar su bar wurin. Mutum ɗaya ya mutu a makon da ya wuce sakamakon gobarar a yankin Iwate da ke arewacin ƙasar, bayan ƙarancin ruwan sama da aka samu da kuma yanayin zafi mafi muni da aka fuskanta a shekarar da ta gabata a faɗin ƙasar Japan. Gobarar da ta tashi a kusa da garin Ofunato ta ƙona sama da hekta 2,900 tun daga ranar Alhamis ɗin da ta wuce, a cewar hukumar kashe gobara a yau Litinin. Ma'aikatan kashe gobara daga yankuna 14 na Japan, ciki har da sassan Tokyo, yanzu haka suna can suna ƙoƙarin kashe gobarar.
Haka kuma jiragen sama masu saukar ungulu guda 16, ciki har da na soja, su ma suna can suna ƙoƙarin kashe wutar.
A gaida Maryam Dauda da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bari mu rufe taskar rahotannin namu da batun tallafin da cibiyoyin agaji ke badawa ga masu matuƙar buƙata a ƙasashen duniya. Batun da ke ci gaba da ɗaukar hankalin al'umma da kuma samun saɓanin ra'ayoyi a kai, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu Hassan Maina Kaina ya aiko mana.
Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya samu tallafin kimanin dalar Amurka miliyan 12 a shekarar ta gabata daga Tarayyar Turai don agazawa wurin ciyar da iyalan da ke cikin ja'ibar yunwa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, da ma samar da wasu nau'uka na tallafi a yankin da tarzoma ta kasara. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a nan Abuja, a wata sanarwa da ya aiko mana, na nuna shirin ya kashe kimanin euro miliyan 6.500 wurin ciyar da mutanen da rikici ya rutsa da su a wannan shiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta yi amfani da waɗannan kudade wurin ceto rayuwar wasu mutane da masifar yunwa ke dab da kai su barzahu, ta hanyar samar musu da abinci mai gina jiki ga waɗannan bayan Allah da yawansu ya kai miliyan 1.400 a jihohin Borno, Adamawa da Yobe. Ƙididdigar Majalisar Ɗinkin Duniyar na nuna waɗannan rukunin mutane ci gaba da rikicin Boko Haram, sauyin yanayi, tsadar kayan abinci da kuma fatara ne ta yi musu kamun kazar kuku, da hakan ya jaza iyalai da dama ba sa iya samun abinci. To shin wane tasiri wannan tallafi ke yi ga mutanen yankin arewa maso gabas? Malam Suleiman Mahir wani ganau ne ba jiyau ba.
Ayyukan World Food Program suna warware matsaloli da yawa, musamman ga mutanen da suke cikin halin kakanikayi. Idan za a koma baya, duk shekarun baya, lokacin da aka fara koro mutane da garuruwansu suna dawa Maiduguri, ana kafa camp camp camp. To a wannan lokacin su ƙungiyar WFP suna zuwa suna ba mutane, tunda mutane daga lokacin isowarsu ba su samu nutsuwa ba. To suna dafa abinci, suna rarraba abincin a dafe ana ba su, wanda daga baya kuma bayan mutane sun nutsu sun zauna a wuri ɗaya, sai aka fara raba musu ɗanyen abinci da su mai da su shinkafa, su hatsi, su dawa, ana rabawa ana ba su to don su dafa da kansu. To idan ka duba wannan yanayin, a lokacin da mutum ya baro duk inda yake da abin da yake ya baro shi a can, in ya zo iya abin da yake buƙata wanda zai saving din rayuwarsa, wanda zai ceci rayuwarsa yake buƙata, to kuma sun samar da wannan.
To sai dai kuma tsohon shugaban shirin haɗin gwiwa na gwamnatin tarayya da tarayyar tu don raya Arewa maso gabashin Najeriya, wato NIZAP, Injiniya Dr. Hussaini Hassan, na mai ra'ayin cewar duk da a zahiri ana ganin wannan taimako, amma fa lalle akwai illoli da ke cikinsa.
Illolin shine yana kashe zuciyan waɗanda suke da ƙwazon su nemi abincin da kansu. Nakasassu to su dama a turanci akwai wanda ake ce the poorest of the rural poor, sai dai ka ba su, amma idan kace su yi da kansu ma ba mai yiwuwa ba ne. To irin wayannan din za a ba su. A kawo kayan aiki domin noma, a ba wa jama'a su je su yi noman da kansu maimakon kawai a riƙa ba su abinci. Wani illa tattare da wannan ba da abinci shine duk lokacin da za a sayi abincin nan ta hannun al'umma manoma, yana sa farashin kayan abinci yana tashin goron zabi.
Kuma duka wannan bayanan kudade da shirin samar da abincin ke yi na adadin kuɗaɗen da ya samu daga Tarayyar Turai da kuma yadda yake kashe su na zuwa ne a daidai lokacin da ake ta cece kuce kan yadda hukumar raya ƙasashe ta Amurka, wato USAID, take kashe nata kuɗaɗen. Shin ko Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi la'akari da hakan ne shi yasa ta fito take wannan bayanin dalla-dalla? Tambayar kenan da na yawa masanin alakar ƙasa da ƙasa Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja.
To tabbas idan har ana bawa hukuma kuɗi, wanda suke ba da wannan kuɗin suna da hakkin su san me aka yi da kuɗin, a ina aka yi da kuma shigar da shi. Ai ko USAID da ake faɗa, ba an ce duk kuɗin da aka bata suna amfani da su a taimakawa 'yan ta'adda ba ne, in ma gaske ne. A'a, an ce a cikin wasu kuɗaɗen da suke da shi suna amfanawa 'yan ta'adda.
To kaga amfanin da ya fi yawa shine amfanin da matsalolin da ake gani na yunwa, na yaƙe-yaƙe, na mutane suna gudun hijira da sauransu, wanda ana taimaka musu. Tabbas ko a makance kake kasan cewa wa'annan hukumomi suna taimaka musu. To a kan cewa ku an fara cewa akwai matsala musamman da ta Amerika, tabbas Majalisar Ɗinkin Duniya za su ba wa wato nasu hukumomin umarni cewa duk abin da kuka kashe ku sauri ku faɗa duniya ta sani.